Idan aka ce muku wannan titin a cikin garin Kano ne, za ku yadda? To a wannan titin mata da yawa sun yi barin cikin su. A wannan hanyar mata da yawa sun haihu naƙuda ta kama su. Abin takaicin shine a wannan hanyar wasu ma sun rasa rayukansu akan hanyar ta tafiya asibiti. Kana ja ku da nisa, wannan shi titin da ake wa lakabi da titin gidan mai allo, yana nan a Hotoro, idan ka je wajen opposite Chula. Kuma a wannan wajen local government guda uku ne suka haɗe. Akwai Nasarawa, akwai Kumbotso, sannan akwai Gezawa. Amma abin takaicin shine har yanzu an kasa zuwa a gina musu titi dai guda ɗaya da mutanen gari za su kewaya suna wucewa. Mazauna unguwar sun kawo complaint da cewa fa yanzu shagunan gefen nan idan aka yi damuna ba sa iya buɗewa. Gwamnatin Kano ta yi musu alƙawari da cewa za ta musu wannan gyaran, amma har yanzu shiru kake ji. Mazauna unguwar sun shaida min da cewa fa an kai case ɗin majalisa, an yi approving ɗin shi, amma har yanzu an kasa zuwa a ƙarasa wannan aiki. Ina tafiya ɗazu na kawai da bidiyon Abba Gida yana cewa fa ko jiya bai yi bacci ba, saboda yanzu duk wanda aka ba amana sai ya ci amana. Bara ku ji kaɗan daga cikin bidiyon.
Ko jiya ban yi bacci ba, na kasa bacci saboda rahoton da nake ji ba shi da kyau, ba shi da kyau. Duk wanda ka ɗauko ka ɗora wa amana, ko babba ko ƙarami, sai a ce ya ci.
To ba abin tambaya anan shi ma aikin wannan titin an fitar da kuɗin ne, wani ne ya ci amana, ko kuma ba a fitar da kuɗin ba, alƙawarin 'yan siyasa ne? In taƙaice muku, yanzu an kwashe shekara da shekaru an yi alƙawarin titin nan ba a zo an yi shi ba. Normally ba alfarma ya kamata a roƙa ba, domin aikin gwamnati ne idan wani titi ko wani abu ya ɓargaje a gaya musu zo su gyara. To amma dai 'yan gwamnati alo sun ce a roƙa musu alfarma mai girma gwamna fa da Allah da Annabi a zo a waiwaye su. Da haka to dan Allah da Annabi, idan kun san wanda yake kusa da gwamna ko kuma wanda ya san gwamna, da Allah da Annabi a taimaka a yi gwamna sharing wannan bidiyon ya gani, domin a ceci rayukan mutane da suke cikin wahala da ƙangin rayuwa a wancan unguwar. Allah ya sa mu dace.